فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Talata, 17 ga watan Safar, shekara ta 1447, wanda ya zo daidai da 12 ga watan 8, miladiya ta 2025. Majalisin mu na karatun littafin Iziya na babban malamin musulunci Aliyu Almaliki, muna magana akan abin da ya shafi rukunnan aure, kuma za mu tashi a rukunu thani, kenan ginshiki na biyu, fila na biyu akan abin da ya shafi aure. Idan babu wannan ginshikin, aure ba zai ɗauru ba. Shine as-sadaqu, ba da sadaki. Malai ce fala yasihu nikahu bidunihi, aure bai taɓa inganta a musulunci idan babu sadaki. Ba zai yiwu ba ka yi aure kuma auren ya inganta a musulunci baka ba da sadaki ba, ba zai yiwu ba. Kafin aure ya inganta, dole ne, wajibi ne sai ka biya sadakin matar da zaka aura. Wa huwa rubu dinarin min adh-dhahabi. Malai ce shi kuma mafi ƙarancin abin da ake ba da a matsayin sadaki in zaka auri mace a fiqhun Malikiya, Malai ce shine 1/4 dinari, wanda a yanzu a wannan watan shi lissafin shi ya kama 174,780. To a fiqhun Malikiya, idan baka ba da kuɗin da ya kai 174,000 ko 175 ba, ba zai yiwu a ɗaura maka aure da mace ba. Aw thalathatu dirahima min al-fidda, ko kuma ka ba da dirhami 3 na azurfa. Ko dai ka ba da 1/4 dinari, ko kuma ka ba da dirhami 3 na azurfa, ko abin da yake kiman dirhami 3 na azurfa. Aw ma huwa qimatu ahadihima min al-urudi, ko kuma ka ba da abin da yake kimar 1/4 dinari, ko yake kimar ukun dirhami, ko na abin da ya shafi kadarori. Idan baka ba da adadin abin da ya kai 1/4 dinari ba, baka ba da abin da yake kimar dirhami 3 ba, to ana so ka ba da wani abin da zai tsaya a wannan gurbin na kadara. In kana da dinari, to za a raba dinarin gida huɗu. Yanzu misali dinari ana maganan dubu kusan 700 da wani abu, 800 ba kaɗan. Kaga idan ka raba gida huɗu zai baka 175,000. To idan yanzu ba ka da dinari, to sai a lissafa abin da yake a naira ƙasar ku, ko dola ko euro ko pound, sai ka ba da a matsayin sadaki, amma dai ana kiyasin ne akan shi dinari. Ko kuma idan kana da dirhami 3 na azurfa, to sai ka ba da dirhami 3. Idan baka da dirhami 3, sai a kimanta dirhami 3 a kuɗin ku nawa ne, sai ka bayar. Kuɗin lissafi kusan lissafin ɗaya ke bayarwa. Idan duka babu wannan, to sai a zo a yi maganan idan za ka ba da abin da ba kuɗi ba, mashin ne za ka ba mace a matsayin sadaki, fili za ka ba ta a matsayin sadaki, gida za ka ba ta a matsayin sadaki, gona za ka ba ta a matsayin sadaki, to dole sadakin wannan kadarar ya kai adadin 175,000 mafi ƙanƙanta. Wa huwa haqqullahi ta'ala wa lil adami. Malai ce shi kuma sadaki haƙƙin Allah ne da kuma haƙƙin ɗan adam. Da haka a kai wannan 175,000 ɗin, wannan Allah ne hukunta, haƙƙin Allah ne, dole a kai. Abin da ya ɗoru a kai kuma wannan haƙƙin ita matar da za ka aura ne. Idan kuka yi yarjejeniya za ka ba ta sama da haka, ko kuma kai ka ci haka sama da haka. An fahimce ni? Haƙƙin Allah shine daga naira 1 zuwa 175,000. Abin da ya ɗoru a nan kuma, to wannan kuma kai da matar ne yarjejeniyarku, wannan ba matsala, tsakaninku ne. Amma dai haƙƙin Allah ba za a yi ƙasa da wannan adadin ba.
Abin da ya ɗoru a kai miliyan 1 ne, miliyan 2 ne, miliyan 10 ne, wannan kuma haƙƙin ne na ita matar. Idan kaga za ka ba ta sama da haka, ko kaga kai kana da ƙi dama da yalwa ba ta sama da haka, wannan kuma babu komai. Amma dai ba a yadda ya ƙasa 75 ba fiqhun malikiya. Fa haqqullahi thalathatu dirahim. Malici haƙƙin Allah shine kada kuɗin yayi ƙasa da dirhami 3 ko 1 bisa hudun dinari. Wa ma zada ala zalika haqqu lil mar'a. Malici abin da ya ɗoru akan 175,000, wannan kuma haƙƙi ne tsakanin je kai da mata, wannan ba matsala. In ma ka bata miliyan 10, wannan babu komai. Falau radiyat bi isqatihi jumlatan lam yajiz. Maliki cewa idan har za mace ta yadda cewa ta sarayantar da haƙƙinta na sadaƙin gaba ɗaya, cewa na zaka ina son ka kana sona, eh to ni sadaƙin na yafe maka duka, ba zan karɓa ba, na yafe ma duka, ma da su bai halatta ba. Sadaqi haƙƙin mace ne, wa atun nisa sadaqatihinna nihla. Haƙƙin mace ne sadaki, ba haƙƙin iyaye ba ne. Ba wai dole ba ne idan za ka da irka sadakin za ka karɓa ka mata kayan ɗaki, ka mata kayan kicin. A'a, wannan idan al'ada ya nuna kuma yarinyar bata yi bori ba shikenan. Idan kuma ta ce ba ta so, kuɗin take so a bata, a bata kuɗinta. Dan shine kuɗin da ke ba da dama namiji ya tara da ita. Wannan haƙƙinta ne, dukiyar mace ce, kuɗinta ne. An gane? Idan al'adar waje ta nuna cewa ana karɓa a mace kaya da shi, kuma ita ma ta yadda da al'adar, as-sukutu rida, shirunta yadda ne. Kuma akwai ƙa'ida al-ma'ruf urfan kalmashi shar'an, duk abin da ya zama al'ada ta nuna ana yi ana ta yi, kowa yayi shiru ya yadda, kamar amincewa ne kawai, shikenan. Amma sai ta ce ba ta so, ita kuɗin take so a danƙa mata a hannunta, sa a jakarta, wannan dole a bata kuɗinta. Yanzu kaga kaman ƙasashe irin su Saudiya, Jaziratul Arab, su Madina, Makka da su Dubai, ina ina Bahrain, idan za a yi sadaki ba su ma karɓan kuɗi su dama. Gwalagwalai ne, idan aka siyo kuma mace za a ɗauka a danƙa gwalagwalanta a hannunta. Kai mijin da za ka auri mace, idan ka je ka nemi auren yarinya aka baka izini, ka zo ka nemi aurenta aka baka aurenta, to kafin a ɗaura aure kai za ka nemi gida, kai za ka yi furnishing gida, za ka sa cushions, ka sa kujera, ka sa cupboard, ka sa wardrobes, ka yi dining, ka yi komai da komai. Idan ka gama sai ka je ka gaya wa iyayen yarinyar cewa ka gama, sai ka ɗauko su zo su ga gidan. Eh, duk abin da ake buƙata, kayan kicin ya gama, komai ya yi, cabinet, komai ka riga ka yi. Sannan sai kuma ka mata kayan sawa na aure ka kai. Wannan gwalagwalan ita za a ba wa ta sa a wuyanta. In aka tashi za a kawo maka mata ne da ɗan abin da ita matar za ta ɗan hidima da shi, kawai abin da suke ganin. Amma shi sa kake ganin aure baya wahalar da iyayen mata a can. Aure ya fi wahalar da namiji. Za ka samu mutum mai shekara 40, 50 bai taɓa yin aure ba, saboda kuɗin auren ne bayi da shi. Matan ma haka, saboda mijin kafin ya tara abin da zai auri mace sai ya sha wahala. Ka ga mace budurwa mai shekara 40, ana maganan yan mata ƙanana ce, wannan ma ya karama ce, ta fara 40 ne kacal. Akwai masu 50 ba su taɓa aure ba, saboda namijin kafin ya tara abin da zai auren sai ya gigice, sai ya gigice. Da haka hakkin mace ne sadaki, kuɗinta ne, nata ne. To malaki cewa idan ta ce ta yafe gaba ɗaya saboda son miji da take yi, malaki bai halatta ba. Walaha an tusqita ma zada ala rubu dinarin, amma tana da dama ta ce abin da ya ɗoru akan 1 bisa hudun dinari kenan 175,000, sai ta ce duk abin da ya wuce aka ta yafe, wannan babu damuwa, ya halatta. Tunda dama muka ce a sadaki haƙƙi biyu ne, akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin ɗan adam. Haƙƙin Allah shine daga 175,000 zuwa ƙasa. Mali ya ce a fiƙin malikiya ba za a taɓa ba, haƙƙin Allah ne wannan, mace ba ta da iko a kai. Abin da ya ɗoro a kai haƙƙinta ne. Sai ta ce ta yafe, shikenan. An yanke sadaki miliyan 2, ta ce to na yafe maka abin da ya ɗoro a kan 175,000, ka bani 175, sauran na yafe maka. Wannan ya halatta, ya halatta. Wa aktharu sadaqi la hadda lahu. Malai ce mafi yawan sadaki kuma bai da iyaka. Kolluwan sadaki a ce sadaki kare wuce miliyan 2, kare wuce miliyan 1, kare wuce miliyan 3, kare wuce miliyan 10, babu iyaka. Idan ka za ka iya ba da miliyan 500 ma, wannan babu komai. Kuɗinka ne, matarka ce, kai za ta wa hidima, kai za ta haifa wa yara, In kana ganin kana da ƙarfin haka, babu komai. An gane? A malamai suna cewa idan za a yi sadaki, ana da hanya guda uku na yin sadaki. Akwai sadaki mafrut, akwai sadakin da ake so a ambace shi, a yi ciniki a san nawa ne. 300,000 ne, eh, na amince, ita ma ta amince, ko kuma iyayenka sun tuna da iyayen yarinya, an amince, kowa da 300,000, kowa ya yadda. A 400,000 ne, kowa ya yadda. 500, kowa ya yadda. Wannan an ambaci adadin abin da za a bayar. Akwai sadaq maskut, akwai sadakin da za a yi shiru, ce to ɗana ya ga yarka yana so, to ba damuwa na bayar shi, to ya magana sadaki? Suka ce a ba damuwa, kawai abin da ya sauka kawai a kawo. Yanzu nan kaga ai ba a yanke nawa ne sadakin ba ko? To yanzu a nan za a ba da sadaqul mithli ne, za a kimanta irinta, tsaranta, sa'anninta, ƙawayenta, qualification irin nata da wayewarta, nawa ake ba su sadaki, haka za ka bayar. Eh, akwai sadakin da kuma ake yi ko dai a yi shi an masa iyaka, ko a masa iyaka ba amma kuma ba shi. Shi yasa kake ga idan kai daura zaka ji ce Muhammad ya auri Fatima bisa sadaki 200,000 na ƙadan ba ajalan ba. Kenan an bayar, an ciki, an ƙirga, ba bashi ba. To ya halatta a ɗaura aure da sadaki bashi. Ku yi da ita akan idan ta zo gida za ka bata, shikenan sai a ɗaura aure, idan an zo gida sai ka ɗauki kuɗinta sai ka danƙa mata. Ko ka saki da sai ka biya. Dan shekaran jiya maka kes da wani ya auri mace, sun yi magana akan sadakin, an yi aure zai bata, ya ki bata sadakin, aka zo aka fara rigima, faɗa aure har da duka, bayan ya mata duka kuma ya sake ta. To yanzu aka tambaye ni a matsayin wannan kuɗin, nace a dole ne kuɗin ta ya bata, wani hakkinta ne dole tunda ya tara da ita. An gane? Da aka jumhur kamar Ibn Taymiyya ya tafi akan cewa bai yiwuwa a ɗaura aure babu sadaki, a ce mace ta ce ta yafe sadakin kuma ba za ta karɓa ba da sunan sadaki, bai yiwuwa aure da haka. An gane? Sannan a hujjojin da malamai suka ce dole a ba da sadaki, ba zai ɗaura babu sadaki ba, shine faɗin Allah da ke cewa atun nisaa saduqatihinna nihla. Allah ya ce ku ba wa mata sadaƙinsu, dole ne. Nihla shine wajib, ku ba wa mata sadaƙinsu, wannan dole ne, wajibi ne. Amma idan ka ba ta sadaki, fa in ibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluha ni amai'a. Allah ya ce bayan ka ba ta sadaki, an ɗaura aure, ta zo gidanka daren farko, sai da ce wani dama ka bani sadaki 700,000, eh to ga jakar kuɗin nan 700,000 na zo da shi, na baka 500,000 a cikin kyauta. Allah ya ce an shi ka sa aljihunka. Idan suka baka wani abu a ciki da san ransu da amincewarsu, ba kai ba maula kai ba matsawa ba, Allah ce ka ci lafiya lafiya. Amma ba a yadda kuma ka zo ka samu mace kamar ta wayo ka ƙwace kuɗin da ka sadaki ba. Ba yadda ka zo ka tsoratar da mace ka ci wallahi idan baki bani sadakin kin nan babba zai ba zan sake ki. Ita kuma Allah sai ta jima bata auru ba, ba yadda ba. An ɗibi nafsin, ranta yana so, yana da amincewarta, ba dole ba tirsasa ba matsa ba, ta ɗauka ta baka. Allah ce fa kunu hani amari'a, ku ci babu komai, ka je ka siya mota babu komai. In kuma ka zaka iya ma bayan sati da ɗin auren sai ka ƙaro wata mata. Wanda idan zaka iya ne, in ba za ka iya ba kuma ka da matarka ƙwaya ɗaya ke mis, ku kashe juna tare. A ban ce kai magana ba, yawwa, ai ka matarka ba ɗaya ba ne. Sannan Allah ya sake cewa fa mastamta'atun bihi minhunna, a game da abin da kuka ji daɗi da shi daga su matan, fa'atuhunna ujurahunna. Allah ya ce ku ba su hakkinsu na zaman aure da kuka yi da shi. Sai Allah ya ce farida, dole ne. Wannan Allah na gaya maka an yi aure ne ba a biya sadakin ba, to sai ka ji daɗin mace, ka more ta, ka tara ita, kuka tare kuka zaman aure. To yanzu Allah ya ce ka ɗauki hakkinta na wannan ƙwadagon da ta ma na bata kan na baka kanta ta ka tara ita, wannan aikin da ta maka, Allah ya ce ka biya ta haƙƙin wannan aikin da kai da ita. Allah ya ce dole ne wannan, dole ka ɗauki kuɗinta ka bata, ko bayan shekara 1000 ne za ka bata kuɗinta, dole ne wannan. Idan har lokaci ya ja, malamai suna cewa ba asalin kuɗin da aka yi jinga a kai ake ba, ana duba ƙimar kuɗin ne.
Saɓanin bashi, idan yanzu normal bashi ne haka, shekara 30 da ya wuce wani ya bani bashin 200, yanzu sai ya ce in bashi kuɗin shi, 200 zan bashi. Idan na ƙara ya zama riba. An gane? To wasu malamai suka ce shi ma sadaki haka, mace ce za ka aure shekara 30 baya, kuka yi sadaki a lokacin 200 ake biya sadaki ko 300. Namijin da ya biya 500 sai an buga shi a jarida, an ta ba da labari a gidan rediyo. Akwai wani a sa a Sunday magazine, wani aure an yi a Gomari, wani mutumi ya zo ya ba da sadaki naira 500 a ta surutu a gari. To amma su auren bashi ne. To shin yanzu idan zaka biya ta kuɗin sadakin nata a shekara 30 yanzu, 500 ɗin zaka ba ta ko ƙimar 500? Wasu suka ce shi ma matsayin bashi ne, 500 ɗin zaka ba ta. Suka ce a ƙimar 500 ɗin zaka ba ta. Sai a duba a shekara 30 baya wata gona ce kowane fili ne aka saida shi 500 a shekarar da aka yi auren. Wannan 500 aka saida shi, yanzu za a saida shi nawa? Ai ya kai miliyan 3. Miliyan 3 za ka ɗauko ka bata. Eh. To sannan Allah ya saki cewa wala junaha alaikum, Allah ya ce babu laifi a gare ku an tankihuhunna idza ataytumuhunna ujurahunna. Allah ya ce ku auri mataye amma idan kun ba su ladan auren su, shine sadakin su. Ka ɗauki sadakin mace ka bata. Wannan haka aka fi so a musulunci, ka bata sadakinta ko dai kamun aure ko kuma ranan ɗaurin aure. Idan za a tafi ɗaurin aure sai ka ba da kuɗin a tafi da shi. Talauci ne sa ake karɓan sadaki fa kafin ɗaurin aure. A ji a ta aikace aikace duk talauci ne. Da idan za a ji ɗaurin aure ake tafiya da kuɗin. A wajen ɗaurin auren za a irga a ce eh an kawo sadaki kuɗi kaza, sai a ajiye, sai a ci to ai siga ɗaura aure. Saboda iyayen a da duk sun fi ƙarfin abin da za su yi kayan ɗakin. To amma yanzu saboda yanayi da kuɗin ake tura-tura, a siya mata katifa, a siya mata kayan ɗaki, a siya waye, iyaye suna lissafin me za su kashe, wani abin a ce sai an tatso a jikinka, kai a wahale su a wahale, saboda kowa ya ɗaura kanshi sai ya sha wahala. In a ce mun haƙura shan wahalar, satin da karatun ne ma satin na faɗa, in za mu haƙura shan wahalar, yara da yawa za su auru, maza da yawa za su yi aure. Namiji ya je ya kawo abin da zai iya riƙe mata da shi. Kawai shi dama baban yarinya na faɗa, musulunci bai ɗaura maka yi wa namiji gado ba, musulunci bai ɗaura maka yi siya wa namiji katifa ba, musulunci bai ɗaura maka siya mai fulo, wani har wai jog da zai sha ruwa wai kai zaka siya masa. Bayan duk ka gama wannan wahalan, a je a kawo wasu robobi a ce sai ka cika mai da magi, sai ka cika mai da gishiri, sai ka siya mar shinkafan cin wata 2 ko wata 3, sai ka siya mishi semo, sai ka siya mishi taliya, sai ka siya mishi mai. Sai bayan haka ma wani yanzu wani sabon iskanci wa ce sai ka masa ɗinkuna. Musa a Kanuri ba haka ba ne? A Kanurin haka ne. Kaga a wa namiji, na ga mutumin da ya wa sayakin da ya auri yarsa kaya set, binjima da wando binjima set 120, hula 120, takai 120, kuma ya gara a kurukuru aka kai, itace ma kurukuru aka kai. Duk shekara kuma kamar dimba. Ai ra'ayi ta ina duk shekara kamar dimba. Na ga wani aure da shekara 2 muka yi kes ɗinsa, wai baban yarinyar mai kuɗi ne, bai wa yarinyar dimba ba, yarinyar dinga wa yarinyar gori. Ya ce a azumi ma ya shiga babanki bai mun dimba ba, ba san wa irin talawar irin tsiya ba ne babanki yake da shi. Yarinyar ta gagara haƙuri sai da ta gaya wa mamarta, mamar ce ta siya kayan dimban ta kawo wa mijin gidan, uban bai yi ba. Ba fa gara ba, mala ya dimba nuna ma? Eh? A ba gumba fa, dimba kai ba Kanuri ba ne? Musa Kanurin yau ne. Eh, duk azumi baban matarka zai muku shopping na gaske, shinkafa, albasa, gyaɗan kunu, mai sosai, kayan kunun da ana yin ma garin dalayi, rai da za a haɗa maka da garin dalayi da su tsamiya, set ɗin abin azumi buɗe baki, duk sirikinka ne zai ma. Na ga mutumin da ya kai shekara 30 da aure, wallahi da ya haifu iyayen matan ne suka kawo ragon suna. Dan shi yana gaya mun sa'ana ne, ya ce tun daga kaina da ake haifana har ƙannena iyayen maman baban mama ne Suke kawo ragon suna. Baban mu su shi kawai abinci yake siyowa. Over 30 years. In za irin wannan auren yanzu ba ni ma yin ƙara mata ba. A bani abincin shekara, kuma duk shekara azumi ya kawo tuwon shekara, na haifin yaro a maira a siya mun rago, bayan sai shinkafa mun basu. A wannan ba wani abu ai. Ana ta ciyar maka mata. Allah ya sa mun gane. Duk wannan wahalar wa ya samu? Talaka ma kaga yana ta wahalar da kanshi, wai kar a zagi yarsa, sai mata dimba, ya ki ciyar da gidan shi, ya wa yarsa tana gidan miji dimba. For what reason? Da haka Allah madauki sarki a nuna cewa idan za a auri mace dolen dole a bata sadaki. Wadda aka yafe mara sadaki a wannan al'ummar gaba ɗaya shine manzon Allah. Shi in zai auri mace ba dole ba ne ba da sadaki, ba irin ka ba ne. Shi in ya ga dama ya ba, in ya ga dama ya ki bayarwa. Amma duka matan manzon Allah ya ce kowace mace annabi ya ba ta uqiya 4.5 ne, arba ta uqiya wa nasha. Manzala ta uqiya 4.5. Aka ce nawa ne rabin uqiya? Tace dirhami 500. Kenan manzala yana ba da dirhami 4,500 yake ba wa kowace mace a matsayin sadaki. Idan ka lissafa gurin da manzala yake bayarwa a yanzu a matsayin sadaki ya kai 3.1 million. Annabi shine highest mutumin da yake ba da sadaki a wancan lokacin, ba wanda yake bin sadakin da manzo Allah ke biya. Duk da haka fa Allah ya yafe masa. Allah ya ce ayyuhan nabi, Allah ya ce ya ka wannan annabin, inna halalna laka azwajaka. Allah ya ce mun halatta maka matayenka, allati ataytahunna ujurahunna, wadda ka ba sadakin su, Allah ya ce mun halatta maka. Wa ma malakat yaminuka, da abin da ma hannunka ya dama ya mallaka, Allah ya ce duk mun halatta maka. Can a gaba sai Allah ya ce wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi in arada nabi an yasinha khalisatan laka min mu'minin. Allah ya ce a ina ka samu mace mu'mina musulma ta ba da kanta kyauta ma annabi. Allah ya ce idan annabi ya so ya aure ta babu laifi. Allah ya ce wannan wani special special feature ne naka banda mu'minai. Kai ne kadai za ka ga mace ce tana son ka, ko ga mace kana so ka ce wance shiga gida a baki daki, shikenan annabi ya aure ki, ba magana siya baya sadaki. An gane? Amma annabi sallallahu alaihi wasallam da karamcin sa, kamar da turji man tasha min hunna wa tu ilaika man tasha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba dole ya rabon kwana ba, amma haka yana rabon kwana, yana rabon kwana har da zai rasu ma haka ake ɗaukan shi daki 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 daki. Da ƙarshe tara matan ya ce kuma alfarma mana ku bar nan zauna ɗakin Aisha, yau an ɗauke ni an kai ɗakin wancan, kuma ɗauke ni an kai gidan wancan, akwai wahala. Suka ce mun ma izini kai jinyar ka ɗakin Aisha. Da haka duk da Ubangiji ya masa alfarmar zai iya auren mace ba sai ya biya sadaki ba, amma manzo Allah sallallahu yana biyan sadaki mai tsoka. Wannan kaga yana maka cewa annabi ne kadai yake da damar ya auri mace babu sadaki. Akwai hadisin Abdullahi dan Abbas da yake ƙara nuna maka cewa dole idan zaka auri mace sai ka ba da sadaki. Lokacin da Sayyidina Ali ya auri Nana Fatima radiyallahu anhu, sai Sayyidina Ali ya ce ya manzon Allah, ina son zan auri Fatima. Sai manzon Allah ya ce ka nema wani abu na sadaki ka bata. Sai ce ya manzon Allah, ba ni da komai da zan bata na sadaki. Sai manzon Allah ya ce ina silken nan naka, ina silken naka da ka samu a yaƙi alhudumiyya? Sai ce ya manzon Allah yana nan. Annabi ya ce ɗauka ka bata, ya zama sadaki. Wannan silken ya ɗauka ya bata, aka ɗaura aure. Nana Fatima ta karɓi silken, shine sadakinta. Kenan kaga ba sharaɗi ba ne sadaki sai an biya kuɗi. Duk abin da yake amsa sunan kuɗi ya halatta a ɗaura aure da shi. Mace ce kake son take son ka, sai ta ce ita sadakinta ka bata iPhone 16, sai ka siya ka bata. Ka bata Galaxy A16 misali Samsung, sai ka siya Samsung sai ka bata shi na hannunka ne ma. Sai ta ce maka ni wannan waya ta kan zaka bani ma na yadda sadaki, kana miƙa mata shi kenan sai a ja ɗaura aure. Ba dole sai an ba da kuɗi ba. Hular ka take so sai ka bata hular, agogo take so sai ka bata agogon. Yanzu a Nana Fatima za ta sa silki a jikinta yawo da shi ne, tana zuwa yaƙi ne mace, amma ai kayan kuɗi daga tasir kuɗin ta zai zo. Da haka duk abin da yake tsaya a madadin kuɗi ya halatta mace ta karɓa a matsayin sadaki. In a ce da auren halatta babu sadaki ga wani banda manzon Allah, da irin yadda annabi ke son Fatima yake son Sayyidina Ali, kaninsa ne kuma a gidan annabi ya girma, haɗin gida ne ma, ai da manzon Allah zai sassauta mishi ce da ma na san baka da shi, ku je na aura maka ita. Amma annabi ya ce a ya nemo wannan sirken ya bayar, kenan dole sai an bayar sadaki za a daura aure. An gane? Akwai hadisin Sahal bin Sa'ad wadda wata mata ta zo ta tsaya akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi na zo da sahabbai, ta ce ya manzo Allah, na baka kaina gaba ɗaya, ka aure ni.
Annabi ɗaya kallo kan shaka, ya ƙare mata kallo, ƙare mata kallo, annabi sai ya ɗauke kai. Da wannan malamai suka ce idan mace ta ce tana son ka, a ƙa'idan musulunci ba a yadda ka ce mata ba na son ki ba, ba so. Annabin bata masa ba, amma sai sun koyar da kai shiru. Tana tsaye, tana tsaye, annabi bai ce mata tafi ba, bai ce mata baya son ta ba, saboda ka ce mace ba ka son ta karya mata zuciya ne. Ta yi ƙarfin hali, ta yi jarumta, ta zo ta tsaya ta ce tana son ka, ko ta ma text ta ce tana son ka, ko ta kira ka ta ce wani ina son ka, ce ke dalla wawu ya gafara ce, ni kuma sa'an ki ne, babu kyau. Idan baka son ta ka ce to babu komai, mu dagi da addu'a Allah ya za mana mafi alkhairi. Ki dinga istikara, ni ma zan dinga yi abin da yake mafi alkhairi, Allah ya tabbatar mana. Kaga idan ma baka son ta, ana nan ana ta addu'a, ka janye, ka janye, ka janye, kenan istikaran ku ne aiki, ba za ta ce ka ce baka son ta ba. Amma yana kashe mace zuciya ka ce ta baka son ta, yadda ji kamar ta kashe kanta. Zuciyarta da rauni ba irin na namiji ba. An gane? Wani sahabi ya ce ya manzo Allah, idan har baka da bukatan auren ta ka aura mun. Annabi ya ce to no zaka ba da sadaki? Ya ce ya manzo Allah, ban da komai da zan bata. Annabi ya ce iltamis walau khataman min hadid. Manzo Allah ya ce ka je ka nemo koda zoban ƙarfin aura maka ita. Ya karaɗe Madina ya dawo babu zoban ƙarfi. Ya ce manzo Allah ban samu ba. Annabi ya ce to ya za? Ya ce ya manzo Allah, wannan mayafin nawa zan bata. Annabi to kai ai kai ma ƙwaya ɗaya kake da shi, dan ka bata kuma da me zaka na rufe tsayicinka? Sai ya shiru bawan Allah, ga mace tana tsaye ana take tsakanta. Da yake ai bayar Allah gaban annabi ta zo. Annabi ya tambaye ta kina son shi? A ba kiya son shi. Duk annabi, saboda annabi uban kowa ne. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajihim ummahatuhum. Annabi ya tambaye ta wani kina so ba ta so ba. In da ba ta so za ta ce ba ta so. Amma ta zo neman annabi sai ta samu wani sahabin annabi. Tunda ta san annabi yadda zai bashi, ta san annabi ba zai taɓa bata mutumin da ba na kirki ba. Da haka hakan kuma aka yi, annabi ya ce to na aura maka, na ɗaura maka aure da ita da abin da kake da shi na haddan Qur'ani, ka je ka koyar da ita. Daga nan fa an zama mata da miji sai gida. Ka duba aure cikin sauƙi, babu wahala, babu shan wahala. To wannan nuna kenan ana iya yin sadaki da abin da shi kuma ba kuɗi ba, amma dai an kira sadakin. Yanzu kaga haddan Qur'ani waye zai sayar hadda a bashi kuɗi? Babu wai. Sabanin na Fatima da muka ce ta sayar da silken Sayyidina Ali ta samu kuɗi, ita wannan wani hadda da sai ta samu kuɗi? Babu. Da haka idan mace ta amince da koma me ya zama sadakinta, babu komai. Yanzu ga kaman gyatimar Anas, Ummu Sulaim, kyakkyawar mace ce. Abu Talha al-Ansari kyakkyawan namiji ne a garin Madina, yana daga cikin top mazan da ake lissafa kyawawa, sannan bugu da ƙari kuma mutum ne mai bala'in kuɗi, miliyoniya ne, ga kyau ga kuɗi, kuma saurayi bai taɓa aure ba. Ita kuma Ummu Sulaim ta auri baban Anas ai, an gane? Anas Malik ibn Nadr ya rasu a filin yaƙi. Sai ya zama a yadda Ummu Sulaim take ta ma taɓa yin aure har ta haifi Anas, gaskiya kyanta ba za ka haɗa ma da sauran budurwayen da suke layi ba. San kowa ƙin wanda ya rasa. Shi Abu Talha yana arnanci, ita musulma ce. Raɗe su ya zo ya shigo gidan taimar sallama, ya ce na su yi magana, ta ce me matsalar ka? Ya ce wallahi san ta yake zai aure ta. Ta ce ai ba zai aure tsakana da kai ba, ni musulma ce kai kafiri ne. Da haka bai halatta ba. Walan yaj'al Allahu lil kafiri al mu'minina sabila. Da haka Allah bai yadda arni ya shugabanci musulma ba. Tace ya ce mata ina da kuɗi fa zan baki kuɗi. Tace na san kai mai kuɗi ne, addinin mu bai yadda ina musulma kana arni ka aure ni ba. Nan yasa Abu Talha ya gane cewa in a ce addinin nan ba addinin gaske ba ne, ya kamata ta bar addinin dan kuɗi. Kamar yanzu ne fa a ce yarinya Christian Dangote ce zai aure ta. Eh? Ah? Ka gani? Eh mana. Tun yaushe ta bar addinin eh? To amma kaga ita saboda addinin ta san yafi mata dukiya. Ta ce gaskiya ba zan aure ka ba, so shi ke ya shi tafi. Santa sai ƙara ratsa shi, sai ƙara dawowa. Ya ce na ƙara dawowa ne akan wannan buƙatar. Ta ce ai fa abu ne da ba zai yiwu ba. Ta ce yanzu Abu Talha tambaye ka, ga ka dai mutum mai hankali mai nutsuwa, amma bari maka wani misali. Ya ce da Allah mutum ne ya tashi, ta ce masa mutum ne ya tashi Ya ɗauki gatarinsa ya tafi jeji, ya je ya samu bishiya ya saro ta, ya sassaƙe ta, ya goge ta, ya gyara ta, ya zo ya ajiye, kuma ya ce ita ce Allahnsa. Da Allah, a cikin wannan abin Abu Talha akwai hankali? Bai gane kwatancen da tamar ba da farko. Sai ya ce mata a haba, ba hankali. Sai ce yanzu Allah, Abu Talha, wai allon da kuke bautawa, idan yanzu ba ka da lafiya yana iya zuwa ya taimake ka, akwai da abinka ya fa Allah ka ya ɗauka ya miƙa maka? Ya ce a'a. Ta ce to fa abin da kuke bautawa kenan fa, ka bar wannan arnancin ka bautawa Allah da shi ne mamallakin kowa da komai. Ni kuma na yadda in har zaka musulunta ba na buƙatar naira ka ɗaya, ka musulunta kaɗai ya zama sadaki na. Kawai musulunta ka kaɗai ya zama sadaki na. Ya ce zai je shawara. Ya je dawo ya same ta, ya ce mata ya yi shawara, ya yadda zai musulunta na, amma kuma nawa zai bata na kuɗi? Ta ce ba ta buƙatan kuɗi, kawai ya musulunta. Ya ce to a ina zan musulunta, nawa zan biya? Ta ce masa a'a, ba a biyan kuɗi. Ina zan musulunta? Ya ce gaje gaban Annabi. Da ya tunkaro manzo Allah, manzo Allah ya ce ga can, ga can Abu Talha, ina ganin hasken musulunci tsakanin goshin sa, ya zai musulunta ne. Aka ya musulunta a gaban Annabi, Annabi ya ɗora musu aure shi da Ummu Sulaim. Wannan musuluntan nashi shine sadakin aurenta. Wannan kaga yana kuma ana yin sadaki shi ma ba da abin da yake zama kuɗi ba, amma dai ita matar ta yadda, mijin ma ya yadda. Idan mace ta ce ta yadda da kai ba Ahlus sunna ba ne, sai ta ce ka zama Ahlus sunna shine sadakinta. Kawai zaman ka Ahlus sunna wallahi ya zama sadaki. Mace ta ce hankacif ɗinka ne take so ka bata a matsayin sadaki, ya zama sadaki. Duk abin da ita mace ta yadda a matsayin dama muka ce haƙƙinta ne, wallahi shi ke na ji a ɗaura aure, aure kuma ya zauna. Shi yasa Ibn Hazm ya ce al-Muhalla ya ce babu wani maganar rubu dinar da Malikiya suka yi, ya ce ƙiyasi ne aka yi akan yanke hannun ɓarawo. Manzo Allah yake cewa ana yanke hannun ɓarawo ne idan ya saci abin da ya kai 1/4 dinari zuwa sama. Hadisi yana cikin Sahih Bukhari. Da haka daga nan sai Malikiya suka ce tunda a sanadiyar a rubu dinar ana iya raba mutum da gaba a jikinsa kamar hannu, to kuma ai irin wannan kuɗin ya kamata a yanke ya zama shine abin da zai ba wa namiji daman ya kawar da budurcin mace, dan shi ma gaba ne. Wannan ne kiyasin da suke, amma ba wai nassi ba ne manzon Allah ya ce rubu dinar shine mafi ƙarancin sadaki, ba nassi daga manzon Allah. Ijtihadi na Malikiya da Ibn Hazmin yayi raddi kace-kace akan wannan a cikin littafinsa Al-Muhalla a Kitabun Nikah. Da haka kaga wannan hadisi suna maka yana halatta ayi sadaki ba da kuɗi ba, ana sadaki da haddan Qur'ani, ana sadaki da silke kayan kuɗi, ana sadaki da duk abin da mace ta yadda a matsayin sadaki ana iya yin sadaki da shi. Amma dai a ce mace ta ce ta yafe ba wani abin da za a kira da sunan sadaki, shine musulunci bai yadda ba. A kira wani abin da ita ta yadda, aka ce me sadaki, sai a ce eh wallahi sadakin kaza ne, shikenan. Me sadakin? Waya ya bata, wallahi sadaki ya zauna. Me sadakin? Ya zama Ahlus sunna, da shi ba Ahlus sunna ba ne, shikenan. Me sadakin? Da arnin ya musulunta, shikenan. Me sadakin? Eh da ba sai karatun Qur'ani ba, an yi da shi zai koya mata ta haddace izu 5 yusabbihu zuwa ƙasa, wallahi sadaki yayi, aure kuma ya ɗauru. An gane? Sannan mun faɗi cewa yana halatta a ba da sadaki a take, yana halatta a jinkirta ba da sadaki sai bayan ɗaurin aure, kamar yadda Allah yake cewa la junaha alaikum in talaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna wa tafridu lahunna farida famatti'uhunna 'alal musi qadruhu wa 'alal muqtiri qadruhu mata'an bil ma'ruf haqqan 'alal muhsinin. Allah ya ce babu laifi gare ku idan kuka saki mataye matuƙar ba ku tara da su ba ko kuma ba ku farlanta musu wani abu na sadaki ba. Allah ya ce babu laifi, sai a duba abin da Allah ya ce idan ku saki mace to ku jiyar da ita daɗi, mai dukiya ya jiyar da mace daɗi daɗi gwargwadon dukiyarsa, ki mata kyauta in za ta tafi, shi ma talaka ya bata abin da yake ganin zai iya bayarwa idan za ta tafi, tunda aure tsakanin su ya lalace. A sannan Ibn Taymiyyah ma ya tabbatar da cewa idan za a yi aure dole dole ya zama an ba da sadaki, ko da me aka ittifaki tsakanin ita matar Na za a ba ta sadaki, ta ce ta amince. Wannan ko ba wani yarjejeniya bai na babanta, yarjejeniyar ita yarinya ne. Yarinya ta ce ita sadakinta shine saurayinta ya ba ta kaza. Babanta bai da hurumin ya ce ni ban yadda ba, ai sadakin ba nashi ba ne, sadaki na yarinya ne. Ita ce take da haƙƙi na ta yafe ko ta yadda kai ta ba a karɓi wani abin da yake ba kuɗi ba. Sannan sadaki ne kuɗin da ake bayarwa ko abin da yake tsayawa a gurbin ba da dama namiji ya tara da mace. Manzala ya ce mafi haƙƙin abin da ya fi cancanta ku cika na alƙawari shine abin da ya ba ku daman zakkewa 'ya'ya mata. Kun yi alƙawari in ka aure ta zaka bata miliyan 10, miliyan 1, 500,000. To wannan alƙawarin manzala ya ce a haƙƙu sharɗu an yuwaffa, mafi girman sharaɗi, mafi cancantan shan da ya kamata ku cika shine mastalatun bihil furuj, abin da kuka samu daman tarawa da 'ya'ya mata da shi, wannan shi fi cancanta ku cika. Idan mai kuɗi zai iya ba da sadaki da yawa, musulunci bai hana shi ba. Allah ya ce wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina. Allah ya ce idan kuka ba wa mata kuɗi mai yawa, kuka ba wata mace kuɗi mai yawa, Allah ya ce to kada ka zo ka tirsasa mata, ka dinga musguna mata, kana matsa ta, kana takura ta, kana azabtar da ita. Allah ya ce dan ku ƙwace wani abu cikin kuɗin da kuka bata a matsayin sadaki, ka matsa mata har ku yi kul'i wai dan ta miyar ma kuɗin ka. Allah ya ce kada ka yi haka. Ba laifin tsaye, babu na zaune, kawai dai saboda wai kai ka bata kuɗi kuma kai baka yadda kuɗin ka ya zama asara ba, da haka za ka matsa mata har ta ji auren ya fita a ranta, ta je ta nemi kul'i a mayar ma kuɗin auren ka. Allah ya ce kada ku yi wannan. Dan Abbas ya ce qintar shine dukiya mai yawa. Ƙimar ya yake? Yace a samu ƙaton sa a feɗe san a cire shi cikin fatar, wannan fatar a cika ta da gwalagwalai, shine kuɗin sadakin mace. Annabi Musa shekara 10 yayi yana ƙwadago, wannan ƙwadagon shine sadakin matarsa. Inni uridu an unki haka ihdabnatayya hataini ala an ta'ajurani thamaniya hijaj fa in atmamta asharan fa min indik wa ma uridu an ashqa alayk satajiduni insha Allah min as-sabirin. Annabi Musa, wannan baban yan matan, ya ce ya Musa, zan baka yata ɗaya daga cikin yara na guda biyun nan, amma zaka min kiwon shekara 10, shekara 8, amma idan ka so kana cikawa ya zama 10 fa, wannan zaɓi naka ne. Kuma nama haka ne, ba wai ina son matsa maka ba ne, na ma sassauci iya sassauci, dan in a ce asalin sadakinta zan karɓa ba maganar kiwon shekara 10 ba ne. Mai zaka iya kai kiwon shekara 10 baban yarinya ya baka mata? Manzo Allah ya ce Annabi Musa ya yi shekara 10 yana kiwo dan ya samu mata da tsara al'aurarsa. To ni dai a nan ban sa akwai namijin da zai iya kiwon baban matarsa na shekara ɗaya ma dan ya bashi mata ba. Idan wani ya ce yana da mota, kullum ka zo ka wanke masa mota na wata 2 ya baka ya, wallahi wani ba zai iya ba. Ni ma ba zan iya ba, dan akwai kaskanci a ciki. Amma kuma ya halatta fa, ya halatta ka dinga zuwa kana wanke mishi mota, in yarinyar ta yarda shikenan, matsayin sadaki shikenan, shikenan. Na? Eh fa. Sannan magana mafi inganci malamai suka ce babu wani sadaki mafi kankanta. Ba rubu dina da malikiya su faɗa, mun faɗi cewa wannan kiyasun su ne, ba nasi ba ne. Suna yin daidai, suna yin kuskure. Da yawan malamai ba su yarda da wannan kiyasin nasu ba, da yawa. Da yake nan kaga mu malikiya muke bi, shi yasa kake ga ake cewa rubu dinar, rubu dinar, amma ba wai nasi ba ne. An gane? Ba nasi ba ne. Idan yanzu ka ce zaka ba da sadaki ko magana da yarinya ta karɓi 10,000, sai a bata 10,000. 5,000 sai a bata ba komai. 200 ma in ta ce ta yadda ya zama sadakinta ₦200, sai a zo aure ce jama'a ku shaida Baba Saliu ya okay. A wai ka san saboda tsaro ne ai. Mutanen gida ka su ce maladam ɗin nan na sa shi a blacklist ina. Ya ba da 200 A matsayin sadaki. Alwalin yarinya ya ce na bashi, kace kaka ko wakilinka ya ce ya karɓa, na karɓa masa, wallahi shi aure ya ɗauru. Sai a ɗauki 200 sabuwa filkar a lankwasa ta, a sa ta envelope, sai a zo a ajiye mata sadakinta kenan. Da safe kaga ta siyo katin 200 ta ƙona sadakinta. Da haka mafi ƙololuwan sadaki bai da iyaka, kamar da mafi ƙanƙantarsa bai da iyaka. Ko nawa ka bayar ya halatta, duk ƙanƙantansa kuma duk yawansa. Allah ya ce uhilla lakum ma wara'a zalikum an tabtagu bi amwalikum. Allah ya ce an halatta muku da abin da yake bayan haka, ku nema daga dukiyoyinku, ku nemi mata muhsinina ghayra musafihin. Allah ya ce ku nemi matan da suke da kamun kai banda matan da suke yawo. Da haka sai Allah ya ce bi amwalikum, da dukiyoyinku. Anan Allah bai iyakance mana kuɗin ba, kawai Allah ya ce da dukiyarka, ɗarinka ma dukiyarka ne, naira ɗaya ma dukiyarka ne, dubinka 100 ma dukiyarka ne, miliyan 10 ma dukiyarka ne. Da haka duk abin da kake da shi ka bayar a matsayin sadakin da ya mata ta yadda, shi ke na aure ya ɗauru. A sannan ana iya yin ɗaurin aure da ‘yanci, mace a kamo ta baiwa a ‘yanta ta, ‘yanta ta ya zama shine sadakin aurenta. Manzo Allah ya wa suna na Safiya binti Huyay, lokacin da manzo Allah ya kawo ta, 'yar Huyay ibn Akhtab ne, lokacin da manzo Allah ya kawo ta, ya kamo ta a garin su, manzo Allah sai ya ce mata ina baki zaɓi, ko dai in ‘yanta ki, ‘yancin da zan baki zama sadakin aure ki, ko kuma in bar ki koma can garin ku wajen iyayenki. Ta ce ya manzo Allah, na zaɓi ka ‘yanta ni ka aure ni da ka bar ni in koma wajen iyayena da saboda kirkinka da karamcinka. Na Safiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ‘yanta ta ya aure ta. Malaman tarihi suka ce duk dangin ‘yan uwanta Yahuda da aka kamo ta, ba wanda take ta kyau, saboda ‘yar sarkin garin ne. Mace ce mai kyau, iya kyau, iya kyau. Ta yadda annabi ya aure ta, yancin ta ya zama shine sa'inta. To mu je cikin littafin mu. A rukunu salis, rukuni na uku, al-ishhad. Idan za a ɗaura aure, daga cikin rukunai da dole sai ya faru a aure kafin aure yi, akwai shaidu. Wa huwa shartun fi sihhati ad-dukhul la fi sihhati al-aqd. Mala ya ce sharadi ne wajen ingancin tarewa da mace, ba sharadi ba ne na ingancin ɗaurin auren. Ana iya ɗaurin aure, a ɗaura aure na goyi. Eh? Kai ma na magoriya ko da da. Ana iya ɗaurin aure tsakanin a mai neman aure da waliyin yarinya. Ka je hira gidan wani mutumi yana da ya, da ka je sai ce yarinyar ina za ki je? Ta ce wani ne yake kira na a waje. Waye sunan shi? Sai ta ce Usman. Me zuwa kullum kullum na? Eh. To in kin je ki ce shigo yana neman shi. Haka za a gaya maka ba matsoraci ba ne, baka gudu ba, sai ka shiga. Yace Malam Usman lafiya, ina gajiya? Ba gajiya, ya gida? Alhamdulillah. Kusan kullum sai ka zo. Ya ce wallahi baba ai santa nake. Alhamdulillah, kana santa? Ina santa wallahi baba. To Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka, ai ƴata ce. Ce eh na sani baba ta gaya mun. Alhamdulillah, bari kawai tunda kana santa me zaka iya bayarwa na sadaki? Sai ce a baban da kuɗi. Sai ce a cire aljihunka me a ciki? Sai ce akwai 10,000. Ba ni to 10,000, 5,000 ne ba ni. Baban sai ya karɓa, sai ce to ƴata ce, ni ne alwalinta, kai kuma kai ne zaka aure ta, bari mu ɗaura auren. Kai da shi kuka yi siga aka ɗaura aure, aure ya ɗauri saboda an samu siga, an samu sadaki. Yanzu abin da ya rage shine shaidu. Aure ya ɗauru, ya halatta ɗaura auren babu shaidu, amma ba a yadda yarinya ta tare gidan miji ba a kafa shaidu ba. Da safe ƙarfe 9 ka tafi, sai coje kada safe ba damuwa za mu yi magana da su iyayenka. Sai goda aka yi sallah asuba ya ka tashi a masallaci, baban yarinya ka ce jama'a ku shaida, jiya da daddare ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, yaron da ke zuwa wajen ƴata mun shiga da shi mun daura aure, ku shaida jama'a. Ya ce muka ce mun shaida. Wallahi shi kenan. Daga nan sai zai ɗauki matarsa. A daren da kuka yi kai da shi, idan ba samu shaidu ba zai ɗauki matar ba, ya je tare da ita ba. Amma daga an samu shaidu to daga nan zai ɗaukan matarsa ya je tare da ita. Shari'a akwai sauƙi sosai.
Da kuke ga muke ta shan wahala, mu muka sa kanmu a wahalar. Idan mutum aka ce za a yace zai yi auren addini yanzu, iyayen shi ne za su fara masa taron dangi. Zaka ja mana zagi, ban ma san abun ku na izala izalan nan. Shikenan fa an mai da abin izala izala. Mallam Allah, ba gaskiya bane? Ha, ba abin izala bane, abin addini ne. Ku yan izalan nan da ma haka kuke, ba ku san kimar mata ba, ba ku san darajar mace ba. Sai a zuwa ce ka ba ku san darajar mace ba. Babu mutumin da ya fahimci addini wanda zai ji bai san kimar mace ba. Babu ma wanda ya kai wanda ya san addini sanin kimar mace, saboda musulunci ya girmama mace. Babu gatan da musulunci bai wa mace ba. Asali ma musulunci gatan da yau mace bai wa ɗa namiji ba. Kai in kana da hankali ai bai kamata ka wulakanta mace ba. Matar da take karɓan ka a yanayin da in ka zo mamarka guduwa mamarka za ta yi. Haka ne malai? Yanayin da kake zuwa mamarka, matarka, a yanayin da kake zuwa, in a ce za ka je wa mamarka a wannan yanayin, wallahi mamarka guduwa za ta yi. Haka ne? Amma ita irin mutane ta da ta karɓe ka a wannan yanayin, ita ce kaɗai rufin asirin kan da babu wanda ya san sirrin ka sai ita. Ita wannan ce zaka ce baka san kimarta ba? Idan baka da lafiya, ga mamarka ga matarka, akwai bukatan a maka tsarki. Wanda zai ma tsarki matarka ce ba mamarka ba. Wannan ce zaka wulakanta ta? Ai ta fi ƙarfin wulakanci a wajenka. Wani lokaci mace ce ba san darajar mace ba, har take wulakanta mace, amma namiji mai hankali wallahi tallahi ya fi kowa sanin darajar mace. Mace ta tsuguna ta haife shi. Haka ne? Mace ta tsuguna ta haife shi. Da haka ya san cewa mace ta mai gatan da baban shi namiji bai isi masa ba. Namiji ya isi haifi ne? Bayan gari mai tauyi ma ya kare da shi, zai fito yana hawaye. In ka ga an wulakanta mace, ban ce namiji baya wulakanta mace ba, amma idan ka ga an wulakanta mace, to galibi mace ta fi wulakanta mace yar uwarta. An gane? Shi yasa ake cewa ciwon ya mace sai ya mace, ƙarya ne. Ciwon ya mace sai ɗa namiji. Ciwon ya mace wallahi sai ɗa namiji. Ciwon ya mace ba duk mace sai ya mace ba. Bari mu ba ku wani labari. Shekaran jiya wani bawan Allah yake ban wani labari mai abin tausayi. Wata mata ce tana zaune da mijinta, uwar gida ce, suna zaman aure. Sai mijin ya ce zai yi aure, zai auro wata mata, kishiya zai mata. Da ya auro wannan matar, amaryar sai kawai ta yanke wa kanta hukuncin ba za ta yi zaman kishi da wannan uwar gidan ba. Ita ta auri mijinta, ta zo gidan ta same ta. Ita uwar gidan ba ta yi bala'in da za ta ce ba za a mata kishiya ba, duk ta yi haƙuri. Ita kuma ta wata ce ba za ta yi zama da kishiyar ba, uwar gidan ba kenan. Ta shiga dai ta samu wani boka ya mata asiri, bokan ya haukatar mata da uwar gidan. Haukacewa tuburan har kaca ake sa mata, a sa mata mari, a ɗaure mata hannu da ƙafa don ta zama fiyo mahaukaciya. Haka matan nan ta yi zama a haukace shekara 50. Sanadiyan kishiyarta amarya ta zo a bayan ta mata asiri, ce ta gidan miji. Aka ɗauki ta ta hannun iyayenta, aka sa ta a ɗaki, aka kulle ta, ana ba ta abinci. Da Allah ya kaddara cewa matar za ta warke bayan shekara 50, sai rana ɗaya tana zaune kawai kawai sai asirin ya karye. Matar sai ta da hankalinta, ita uwar gidan. Ta kalli kanta, kanta busu busu, jikinta, kayanta duk da ɗakin da take duk bola. Ta ce, me ya same ni haka? Sai aka ce ta babu kuma. Ta ce, me ya kasance haka? Ya na ganna haka? Aka ce a ba matsala. Sai a gane cewa ta da hayyacinta. Aka ba ta ruwa, ta yi wanka, ta gyara gashinta, ta taje jikinta, ta gyara ko'ina da ko'inanta, ta da fefes, ta da hayyacinta. Wallahi al'azim washe gari ta rasu. Ita mahaukaciyar. Shekaru 50 da ta yi ba ta sallah, ba ta azumi, ba ta ibada, duk ibadar da ita amaryar ke yi gaba ɗaya ladan Allah yana kwashe yana ba wannan uwar gidan ne. Waye da asara yanzu anan? Illa ta biyu shine ta mutu ballantana ta nemi ta yafe mata. Bayan an ɗebi ibadar ki kakaf an bata, kuma sannan ta riga ta mutu ballantana ta ce ki yafe min, ta yafe mata. Kes ɗin sai an je lahira za a yi shi a gaban Ubangiji. A nan mutum zai ce maka ciwon ya mace na ya mace ne? Baba Saliu? A za a ce maka ciwon mace na ya mace ne a nan? Ba na ya mace ba ne kenan.
Ban ce mata ba sa taimakon mata ba, amma duk namijin da ya fahimci addini, ya fahimci addini sosai, yadda yake riƙe mace, mace ba ta riƙe mace haka sai namiji. Shi yasa kake ganin Ubangiji ya tsara ma zaman mace gaba ɗaya a hannun namiji take, tana hannun babanta, tana hannun mijinta, ta koma hannun ƴaƴanta. Ko kai yanzu za ka yi aure sai aka ce maka ƴar mace ce fa, me kake ba firgita kake ba? Saboda ka san za a samu damuwa. Amma aka ce maka a uwarta ta fita a gidan amma tana tare da babanta, amma hannun kishiyar mamata take, zaka ji ka saboda ka san tana hannun namiji. An fahimce ni? Allah ya sa mu dace. Da haka shi shaidu yana zama siha ne na tarewa, ba wai ɗaurin auren ba. Allah ya sa mun gane. Rukunin rabi, rukuni na huɗu, almahallu, wa huwa almar'atu alkhaliyatu min almawani allati taqtadi tahrimaha wazawj. Sai kuma gurbi, shine a samu matar da ta ciratu daga dukkan abin da zai hana aure ta, abubuwan da za su haramta aure ta da kuma shi ma mijin. Kenan macen ta zama ba kanwarka ba, ba gwaggwanka ba, ba innanka ba, ba yarka ba, duk abin da ya haramta aure tsakaninka da ita, to ya zama wannan matar baka da wannan kesin da ita. Haka kai ma, kai ɗin ka zama ba ƙaninta ba, ba wanta ba, ba kawunta ba, ba baffanta ba, ba an gane ai, dukkan ɓangarorin ya zama wanda Allah ya haramta kada ka aura, wanda ita ma kada ta aura ɗin, ya zama shari'a ta kiyaye wannan muwani ɗin, duka ababen ya zama babu su. Idan akwai haramci yanzu ba zai ɗaura auren ba, ko an ɗaura aka zo aka gane sai an lalata auren. Wani zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri wata mata, yana tsanta sosai, har suna da yara. Ashe wata mata ta shayar da su nono tare. Rana ɗaya ta zo gidan ɗanta da ta shayar, sai ta ga matar shi. Ta ce wancan wannan kaman wance, ta ce ni ce. Waye mijin naki? Ya ce ni ne. Ta ce ta ai na shayar da kai, na shayar da ita. Ya ce a a a tsohuwa dakata. Ta ce a'a, ai kana ƙarami, ni na shayar da kai fa, kai na shayar da kai, eh to yadda na shayar da kai ita ma na shayar da ita. Mutum ku ya tashi sai gaban Annabi. Ya ce ya manzo Allah, ka ga wata tsohuwa ta rikito mu rikici ba. Ta ce ga ta ce Annabi ce kaifa wa qad qila, ya za ka yi bayan ta faɗa auren ku ya lalace. Shi kenan sanadin lalacewan auren kenan. Mijin nan ya haƙura da matar. To kaga in ko da ma an ɗaura auren da wannan haramcin, in aka gane sai an raba. Amma ƴaƴanku ƴaƴanka ne, ba kuma ƴaƴanka ƴaƴanka ne. Amma daga lokacin ba maganar nasu keke fiskun nika ne, auren ya riga ya lalace. Za ta istibra'i jin ɗaya ta samu wani a aure ta, kai ma ka samu wata mata ta riƙe maka ƴaƴanka. Ashe kai kanwarka ce kake zaune da ita baka sani ba. Eh, manzo Allah ya ce ya haru min ra'ad radati ma ya haramu min nasab. Manzo Allah ya ce duk abin da ka san haifayya da jini na haramtawa, to hakan nan shayarwa ma na haramtawa. To sai mu tashi wa yushtaratu fi zawji shuruɗu sihhatin wa shuruɗu istiqrarin, ko mun samu gaba ma. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.